Bayani nake so zan yi a gurguje. Dala duk wanda ya ji wannan bayanin, ina so a yada shi a social media, saboda ban ji daɗin bayanin bane yasa zan yi shi, kuma Allah ya sa mu yi shi da kyakkyawan zuciya. Akwai wanda suke zuwa suke ta yada cewa Alhaji Atiku Abubakar ya bani kuɗi, shi yasa na sayi Corolla S. An gane ko? Eh, shi ɗan siyasa da yawansu ba sa yin abu don Allah. Idan har Atiku Abubakar zai bani kuɗin da zan siya wannan Corolla S in, dole sai social media ta sani. Kuma ina da lawyer sun kai mutum uku da kuke gana ina. Duk wanda na ƙara jin ya ce Atiku Abubakar ya bani kuɗi kuma na tabbata waye shi, kotu ne za ta raba ni da shi. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, zan gaya muku sirri da satan ansan da kai sa ka ga haka. Kana so ko baka so? Wallahi tallahi Atiku Abubakar naira 5 bai taɓa bani ba. Amma ni na san mutum sun fi bakwai, Mala Aminu sakatare, da suka yi ƙarya da ni a gaban Atiku suka mu kuɗi sama da miliyan 100. Wallahi akwai wani a garin nan ma yanzu haka ya je ya yi ƙarya da ni ya samu kusan miliyan 32 da sunana, amma ni ko naira 30 ban gani ba. Idan kana da wani transaction ko wani shaida da ka sani wani ɗan siyasa ba ma Atiku Abubakar ba ya taɓa bayan naira 5, in ka rufa min asiri Allah ya isa. Tun da nake a duniya ne ɗan siyasa bai taɓa bani kuɗi ba, wallahi bai taɓa ba. Kuma wallahi in ka samo inda Atiku Abubakar ya bani ko naira 5, naira 5 ga shaida, wallahi zan baka miliyan 5. Atiku Abubakar ga shaida ya ban naira 5, to ni kuma wallahi zan baka miliyan 5. Ni Atiku Abubakar bai taɓa ba. Mutane fa suke ta yawo da wata magana, ba a yi adalci bane cikin maganan da ni a lokacin da na yi magana, na yi magana akan Tinubu ko kuma na yi magana akan Atiku, duka na yi magana, sai aka iya yaɗa na Atiku, sai ake yaɗa da Tinubu a social media. Haka ne, ni dukkansu babu wani gwani na a ciki, ba wani gwani na a ciki. Ni fa barin giya muku ma, in don ta ni ne don ci gaban al'umma, na rantse Allah dukkansu babu wanda ya kai Kwankwaso kishin arewa. Kana tsoron kar a zo a kama ka ne? Ka gaya min a cikin su wa kai a Kwankwaso tikun kishin arewa? Akwai? To ni in dan ce ku zaɓa ma, dan ce ku zaɓi Kwankwaso, shi ma kuma baran ce ku zaɓe shi ba. Don na fito ce ku zaɓe shi ko kamar sun ya bani wani abu ne, ni ba wanda ya bani ko sisi. Da Tinubu da Atiku da Kwankwaso da waye, duk wanda ka sani ɗan siyasa a duniya, ina ƙalubalantan duk wani ɗan siyasa a duniya, ko kansila ne ko waye shi, in akwai wanda ya taɓa bayan naira 50, idan ya rufa min asiri bai faɗa ba, Allah ya isa. Kuma wallahi na ƙara kama wani yana yaɗa wai Atiku ya bani kuɗi, na rantsa Allah kotu ne za ta riba ni da shi. Wato mutane ba su da hankali. Idan ka yi amfani da abin da annabi ya ce da Ƙur'ani, shi kenan sai a dinga yaɗa ka a duniya. Lokacin da can da marsandi na fa na sayi wannan Corolla S ɗin a anguwanmu, irin ka ga matasa da tijjani Malam Yusuf, kowa ka bi ka bashi naira 500 biyar, kusan 100,000 na raba a lokacin. Daga cikin godiyan manzo na ce na ɗauke bawa 'yan social media mu nan naira 5,000 biyar da wuta ba, ban faɗa ba, kuma ban fara biya wa Malam Yusuf. Wannan duk godiya ga Allah ne, ba wai wani ɗan siyasa ne yake ba kuɗi ba. Mu yanzu harkan da muke yi, Ƙur'ani da hadisi ne ya ce kaka zama ci ma zaune, ka zama kana kasuwa. Me yasa kafurai suka ƙalubalanci manzon Allah? Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Manzon Allah dan kasuwa ne. Mu ma da kaga mun nan ma'aikatan gwamnati ne, kuma mu 'yan kasuwa ne. Yanzu haka ni cibiyata duk duniya babu kasan da ba a kiran cibiyata saboda albarka. Idan kana so ka gane satan ansan shine mahaifiya, ba na yi laccin shi kwana a meti ba. Kar ka yadda mahaifiyarka ta yi kuka da bakin cikinka, shine ko satan ansa. Amma ni wallahi babu wani da yake bani kuɗi, business ɗina nake yi. Kuma wallahi wanda ya ƙara cewa wani ɗan siyasa ya ban kuɗi, Allah ya isa tsakanina da shi. Yau shikenan kai ba za ka yi kuɗi ko ka samu kamun kuɗi ba sai ka jingunu ne ɗan siyasa. Bari in gaya muku nawa ba kuna yanzu ina Atiku mai kuɗi ne, Tinubu fa ba masu kuɗi ba ne. Ni fa ina da abun da duk ba su da shi. Haka ne ko ba ka? Ina juninsu kuɗi ne, to ni ma wallahi yanzu ina da kuɗi.
Ɓangarori suna da kyauta, Allah ya saka musu alkhairi. Mutane da yawa sun yi arziki sanadin Atiku da Tinubu, sun yi kuɗi, Allah ya saka musu alkhairi. Amma mu ba mu yi kuɗi ta wajensu ba. Mu Allah da manzo ne ya bamu. Kuma zan giya muku sirrin kuɗin, ku je ku riƙe. Ban sha giya muku abin da za ku yi kuɗi ba? Ni nake giya muku, ni ba zan je in yi ba kenan? Eh, yanzu duk cikin sunan waye yake da mata huɗu? Na fi su ma kenan. Junansu kuɗi ne, ni ma fa ina da shi. Junansu shiga mota ne, ina da mota. Junansu jirgi ne, ina shiga jirgi. Me suke yi ba na yi a duniya? Ka gaya min me ne. Kuma ni yanzu haka wallahi zan iya kwanciya a bakin Mega nan na yi bacci har safiya, ba uban da zai iya kwanciya a Mega a cikinsu daga safe har dare. Haka ne? Na fi su kwanciyar hankali ma. Ka zo ka dinga jingina mu da muke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ka zo ka dinga jingina mu da wasu, ka ce wato su muke samun kuɗi. Kuma wallahi duk wanda ya ƙarya da ni ya samu kuɗi a wajen ɗan siyasa, Allah ya isa ban yafe mishi ba. Kuma Allah ya sa kuɗin ya hana shi nutsuwa da kwanciyar hankali. Mun san su. Lokacin da maganar Tinubu nan, wallahi wani daga Abuja, Malam Yusuf, ya zo daga Abuja, wallahi ya zo shi ya ganni ne ko ya kira wata a Lagos, wa wallahi ga nan malamin nan da ya magana akan Tinubu, barin haɗa ki da shi. Da zan ce ba zan karɓa ba, karin bashi kunya ko na karɓa mun gaisa sama sama na bashi. Shi kenan fa ya samu kuɗi. Mutum sun kai biyar, ɗan majalisa ne, ɗan waye waye ne suke zuwa shagona. Wai shi kenan bari a gaisa saboda kai ka ce kar a zaɓi Tinubu. To da na ce kar a zaɓi Tinubu, na ce maka ka zaɓi Atiku? Na faɗa? Ban faɗa ba. Ni kar ku min shari ko ƙarya. Kuma ni yanzu na janye makamai na ma, ka zaɓi kowa ma. Na rantsa yala ko akuya aka ajiye ka zaɓe ta. Ka je ka yi bayani a gaban Allah ai ko? Yawa, ni yanzu wanda zan zaɓa yana zuciya na, ba wanda ya san shi. Allah ya sa mu dace. Idan kana so ka samu walwala a rayuwa, ka kyautata wa mahaifiyarka fiye da tunaninka, ka share mata hawaye. Yanzu ni na san daga cikin wasu abubuwan da nake yi wa mahaifiyata da ke ta saura a baya, Allah ne kaɗai san su. Gadon da nake mahaifiyata ya kwanciya a kai, ba na kwanciya a kansa saboda kuɗi, ni na yi shi. Royal ba shi ba ne mata suke gadara shi ba. Wajen kafinta na je na ce wani gado ne fi kowanne tsada ake yayin sa, ya ce Royal. Na ce kera shi, nawa ne kuɗin? Ya faɗa, na cike na bashi. Aka yi ba an wuce wajen ba. Kamfanin katifa na je na ce wace ake yayi tafi kowace tsada, suka faɗa, na ce ɗinkata. Ba ma ɗinki take ba, ɗinka sabuwa yanzu yanzu na wanda take wannan shi ne sirrin. Kuma yau ɗin nan ma bari gaya muku, yau da na shiga kasuwa da 500,000, mahaifiyata kaɗai ne wa siyayyan kayan sawa da takalmi da turare a 500,000, 7,000 ne kawai babu. Wallahi nake gaya maka. A mota na innan bai iya ɗaukan kayan ba, Chinese carpet ne. In na je waje aka kawo leshin, sai tambaya wannan sakatare wanne ne ya fi tsada, sai su ce wannan. Wanne ake yayi wannan, in ce ku sashi. A tamfafa wanne ne kaza. Takalmi wanda dai mace za ta saka a duniya tana tafiya tana kareriya kamar kashin tsaba, to ni ma mahaifiyata ta kanta 70 shi take sawa. Ba shi kenan ba. Na shigo malamin ta rungume ne haka tana kuka, na ce kuma na biya miki umra yau ɗin nan, yau duk aka yi abun nan yau yau. Kuma ka ce wai wani dan siyasa, mu da mun san za mu yi mu samu kuɗin. Yanzu mota na ina kai ganin ta Corolla S, one in town ne. Akwai Corolla S amma ita one in town ne, duk garin nan babu irin ta. Me kai ga wannan matakin? Taimakawa iyaye ne da wanda kake tare da su. Kan kana iya zaka iya, amma Atiku ya ni fa Atiku a wajena matalaka ne wallahi, bai da kuɗi tunda har yanzu yana nema. Haka ne wallahi, talaka ne. Ni na rantse da Allah da ya busa min numfashi, Malam Yusuf, duran da na mallakin biliyan 2 nawa, baran ƙara fita nema ba. Biliyan 2 wallahi baran ƙara fita nema ba. Muna nan da ku, muna nan da ku. Ai na giya muku, mu in muka samu za ku shaida. Yanzu ba ku fara shaidawa ba, nan gaba kaɗan ma a cikin take away ɗin rabin kaza ne zai zo. Shi ne Malam Yusuf, mene da Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum, ba fa a baki ba ne. Shi godiya da Allah ya ce kai nan ba wai ka zo ka ce ka ci kaza, ka ci apple, ka ci abu, ka ce alhamdulillah. A'a, dan uwanka ya ci da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ka je kana shan AC, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya na fama da gero. Ai in an je lahira in ba a ganka a wuta ba, wallahi hayaki ne tare ka. Bari in gaya maka gaskiya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yauwa.